Dakarun sojojin Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'addan da suka kai hari jihohin na Nijar, wanda har suka yi garkuwa da waɗansu manya-manyan ƙasar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Dakarun sojojin Nijar da sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a dangane da irin hare-haren da suke kaiwa ƙasar Nijar ɗin, tare da hana waɗansu jihohi daga cikin ƙasar Nijar ɗin shan ruwa. Haɗe da yin garkuwa da waɗansu manyan ƙasar Nijar ɗin da suka yi a daidai wannan lokaci. Hakika dakarun sojojin ƙasar Nijar sun nuna ba sa tare da wannan cin zarafi da kuma wannan cin mutunci da 'yan ta'adda suke yi wa ƙasar ta Nijar. Wanda a daidai wannan lokaci za mu iya kiran wannan babban nasara ce a dangane da irin abubuwan da sojoji suke aikata wa 'yan ta'addan. Sai dai rahotanni sun fito daga waɗansu jihohi da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin wanda yake bayyana cewa sojojin suna ƙoƙari. Amma fa har yanzu akwai ragowar ƙoƙari da ya kamata a ce sojojin ƙasar Nijar ɗin sun yi. Wanda a cikin ƙudurin da ita kanta gwamnatin sojan take da shi na ƙwatar ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ta samu ta aiwatar da ƙwatar ƙasar Nijar ɗin, ƙudurin yana cikin kamar haka. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta ƙwaci ƙasar domin ganin cewa an magance ta'addanci a cikin ƙasar na da kuma inganta tsaro da kuma kare lafiya da kuma rayuwa da kuma dukiyar talakawa baki ɗaya. Wannan shine ƙudurin gwamnatin sojan da ta bayyana cewa na ƙwatar ita kanta gwamnatin daga hannun 'yan gwamnatin, wa'ana dai daga hannun 'yan tarayya, wa'ana dai daga hannun 'yan demokaradiyya, wanda wannan shine dalilin da yasa aka kwaci wannan mulki. Wanda kuma a daidai wannan lokaci ta'addancin bai dakata ba, sai dai kuma ana samun sauƙi a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa. Kuma ma ana samu ana kashe 'yan ta'addan ba kamar waccan tsohuwar gwamnatin da ba ta iya aiwatar da wani abu akan 'yan ta'addan ba. Wannan dai gwamnatin soja ce, haka zalika sojawa su ne suka san yadda ake fita yaƙi, don haka sun fi kowa sanin matakin da ya kamata su ɗauka akan 'yan ta'adda. Shi sa ma suke samun gagaruman nasara duk lokacin da aka yi karan batta da 'yan ta'addan, wanda 'yan ta'addan ko sun shigo ta bayan gida za a mai da su ta wajen gida. Hakikanin gaskiya irin wannan tarkon ake yi wa 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin, amma a daidai wannan lokaci sojojin sun sake samun nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama. Wanda kuma 'yan ta'addan sun yi garkuwa ne da waɗansu manya-manyan ƙasar Nijar ɗin kuma shugabanni. Wanda a daidai wannan lokaci dai an yi nasarar hallaka su da kuma ƙwato waɗanda aka yi garkuwa da su haɗe da nuna masu kuskurensu. Wanda hakan ya yi wa matuƙar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin daɗi haɗe da talakawan da ake mulka a ƙasar Nijar ɗin da waɗanda abubuwan suke faɗawa a kansu daɗi. Duba da yanayin yadda gwamnatin ta ɗaura ɗamara haɗe da ƙwarin gwiwa mai kyau a dangane da kashe 'yan ta'adda ko da sun kai guda nawa ne. Su fa waɗansu suna ganin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin sai ta ƙara ƙaimi, duba da 'yan ta'addan su ma ba sa bacci a dangane da ƙudurinsu a kan ƙasar Nijar ɗin. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan kashe 'yan ta'addan da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take yi. Wanda kuma a yanzu ma ta sake samun nasarar kashe waɗansu 'yan ta'addan da suka yi garkuwa haɗe da hana jihohin ƙasar Nijar ɗin shan ruwa. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.